To insha Allah yau kuma gashi mun zo muku da sirri na Nejabet, wadda mun kawo muku sirri na tambola na kalanda, mun kawo muku sirri na Premier Links, mun kawo muku sirri na loto, wadda kuma duk mun jarraba mu wasu alhamdulillah ya tashi. To yau kuma insha Allah ga sirri na Nejabet. Wato cacar Nejabet. Wannan sirri da muka kawo muku mujarrabin mashahurin sirri ne, wadda da Allah ya nufa buƙatuwa ko matsuwa ta sa shi yake so ya nasara kan irin waɗannan abubuwa. Ko da ka buga sau 1000 a gurin mutane ba ka yi nasara ba, ka bi wannan sirri da za mu yi magana a hankali, alfarmar annabi za ka yi nasara. Ko baka taɓa cin komai a kalanda ko caca ko loto ba, duk da a yi haƙuri wannan hanya ba namu ba ne, amma mafi yawancin wasu mutane suna bibiyar mu don sanin irin yadda muke samu jarraban abu don su samu irin waɗannan sirrika. Su ma suna da matuƙar amfani a matsayinka na malami ko almajiri. Ka sani wani albarkacinsa za ka samu kuɗi a hannun shi ka sai gida ko abin hawa ko kai wani muhimmin abu dai. Shi mujarrabin sirri abin nema ne kuma abin riƙewa ne, komai kyansa ko rashin kyansa wata rana zai yi amfani. Kuma kada mu manta akwai yan uwanmu wasu Ghana, wasu Togo, wasu Kamaru, wasu Mali, wasu Burkina wanda suke makale sun rasa kuɗin mota. To dan irin waɗannan muke sawa. Akwai mutanenmu da dama wadda jari ya kubuce da hannunsu, yanzu ba su da jari na komai. To saboda irin waɗannan muke sa waɗannan sirrika. Kuma muna kira a ji tsoron Allah daga lokacin da mutum ya nasara sau ɗaya, to da Allah kar ya ƙare, kar ya ƙara maimaitawa. Wato shi wannan idan mutum yana so zai wannan aiki, abin da ake rubuta bala'un mubinun wa bala'un karimun wa bala'un ahsanul karimun wa bala'un ladhi ahsanu wa tubsiru wa tubsiru wa yubsiru wa tubsirun. Wannan abu da kuke gani shine ake rubuta shi ƙafa uku. Idan aka rubuta shi ƙafa uku za a wanke da ruwan zamzam da ma'uwardi. Idan aka samu wannan zamzam da ma'uwardi aka wanke, a ɗan cikin ƙoƙo za a jefa madubin walƙiya kaɗan a cikinsa. Idan aka jefa wannan madubin ya samu kamar awa ɗaya haka, za a cire a ɗiga turare mubin. To za a wanke fuska da shi tsawon kwana uku. Alfarmar annabi duk cacar da ka sa gabanka, in ana yin ta mutum miliyan 1 Allah da kai ne za ka yi nasara. In ana yin ta mutum biliyan 1 Allah da kai ne za ka yi nasara. Ko mutum 100,000 nawa yake alfarmar annabi, idan ka shiga wannan cacar to kai ke da nasara kuma kai za ka yi nasara insha Allahu. Domin wannan sirri da muka kawo muku sirri ne mujarrabi wanda mun wa mutane, mu ma mun yi, mun yi, mun yi, kuma alhamdulillahi bai taɓa canjawa ba, ba mu taɓa samun a matsala a kan shi ko a ce an gwada shi bai yi ba. Haka yan uwa masu yawan bibiyar mu, wannan sirri sirri ne mujarrabi da Allah a jarraba shi akan waɗannan matsaloli ko waɗannan abubuwa da muka faɗa, musamman wanda yake so ya ji Nejabet ko ke so ya ci wasanni na ƙwallo. To lallai wannan sirri mujarrabi ne a jarraba shi. Idan kuma wani za ka yi ma, za ka ɗauki wannan ruwa, za ka sami ruwan gatari ka cire sai ka zuba ta wannan ƙofar. Kana zuba kana Allah ka buɗe, ka zuba wani ilhamar abu kaza da zai nema. Kana gama za ka je ka samu bango ka watsa shi. To alfarmar annabi shi kuma daga nan in ya je gurin abin sai ya ɗan samu dama, in gurin bango ne ya jingina, ko in ya shiga gurin sai ya ɗan jingina da bangon kaɗan. Don Allah da in ya tafi bakin kwamfutan nan, shi zai kai matuƙar ƙarshen bango wajen yin nasara. Ko mutum 1000 ake doka wasan, in alfarmar annabi shi ne zai yi nasara, shi zai ci wannan wasan.